Abin da ya fi tsaya mashi a rai a gaskiya, magana youth, matasa kenan ko?
Eh, matasa.
Yana da wannan, ya ce ga Turai, matasan nan, ga matasa da yawa. In ba a engage matasan nan ba, akwai za a gaba za a samu matsala. Akwai da muna zanne ya riƙe jikata haka, handbag ɗina. Yake cewa, "Turai, kin ga yan youth ɗin nan da ake muke da su, in ba a yi engaging nasu ba, kin ga wannan jikar taku?" Na ce mashi, ya ce wallahi ba ku iya riƙe ta ku ta waje, fisgewa za a yi. Ya ce, "Kin ga wannan manya-manyan jeep ɗin nan da kike gani?" Ya ce, "To duk masu ita sai sun yi parking in dai ba a yi engaging youth ba. Za su sai sun parking nata gida." Sai ya riƙe rigar shaka ya ce masu shadda kuma, sai ya dariya. Ya ce to sai sun fara sayan yadi, sun fara sawa. Saboda in ka fita za a biyo ka. To ya ce in ma ba a ci gaba ba, shi yasa magana food security. Ya ce in ba a nemi abinci ba sosai a ƙasar nan, kana cikin gidanka ma za a zo, za a shigo a fasa store ɗinka a yi maka wawasan abinci.
Wato kenan kamar a iya cewa ya hango abin da ake gani kenan yanzu a Najeriya.
Wallahi kaman abin nan ya hango, kuma ba ni muna mu kamar mu uku ko mu huɗu ne a zanne wajen lokacin da yake magana nan.
Kun yi siyasa ne ta makaranta, lokacin da kika ga cewa yana son ya tsaya takara ɗin nan, baki ce masa cewa ana cewa shugabanci in mutum ya shigo siyasa za a dinga cin mutuncinsa, irin wannan abin, baki zulumi baki nuna fargaba cewa mijinki zai shiga?
Ban yi fargaba ba, saboda ba yadda abin da ni a nawa dai na san ba yadda wani abin da yake boyewa ko wani abin da za a hito a ci mashi mutunci a kan shi. In ka ga mutum na boyewa ko yana wani abu, akwai wani abin da yake boyewa. To ni dai a sani na ban san wani abu na rashin mutunci ko wani abu da za a ci mutuncin Matawalle.
Sai kuma a lokacin wasu suke siffanta ki a matsayin matar shugaban ƙasa mai ƙarfi sosai, da turanci da ake cewa powerful first lady da aka taɓa yi a Najeriya.
Dama ai haka ne, miji da ma ko gidanka ma in matarka ba ku faɗa ba a jin kan kumi, za a ce ta ba ga ta mallake ka, ko ba haka ake cewa ba? So a gida ma, normal gida ma haka yake. In aka ji shiru, miji da mata ba a san me ke tsakaninsu ba, menene da respect, yana respect nata, tana respect nashi, ai she is powerful ko? Yana cewa, "Turai, har na kagara mu gama shekara 4n nan mu koma normal life ɗinmu, yadda za mu are free mu shiga inda muke so mu fita." Sai in dariya in ce ai mun gama shiga inda muke so mu fita.